Da matsalar tsaron nan ta kawo. Jiya da na zo nan ba samu ne tsaya ba, na tafi Tudun Bici inda aka samu aka kashe wasu mutane. Mun je mun yi jaje kuma mun ba su tabbacin cewa za mu ƙara kawo tsaro. Sannan kuma mun ba da umarnin cewa za a ci gaba da exercise sojoji da sauran jami'an tsaro, domin mi? Ba saboda koyi wajen mutane, damuna tana batun kamawa nan gaba kaɗan, don mutane su koma gona a ci gaba da noma. Wannan ƙasa ta Zuru ƙasa ce ta noma wanda kowa ya san da wannan. So ba za mu yarda ba matsalar tsaro ta hana mu mutanen mu zuwa gona. Saboda haka mun yi alƙawarin cewa insha Allah za mu tsaye mu tabbatar da an yi wannan hanya. An yi magana ruwa, gwamnatin Kebbi za ta duba ta tabbatar da cewa wannan harkar ruwa ɗin ta kau a cikin wannan karamar hukuma. Hanyar Koko zuwa Zuru, na sha magana, na rubuta ma gwamnatin tarayya, na ce kwangilan nan, kamfanin da ake yake wannan aikin baya iya aikin. Yau kusan shekara 3 ba abin da aka yi. A soke aikin nan a ba gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha za ta iya wannan aikin lokacin da duk gwamnatin tarayya, tun da hanyar gwamnatin tarayya ce, in sun ka samu kuɗi su biya mu. Na kai rugen cewa in ma ba su biya mu ba dai, tun da mutane muke amfani da hanyar, ba matsala. Amma abin ban mamaki shine mu ga hanyoyin da mun ka nema a yi muna, sai ya zamana labari ya kawo mana cewa an sa hanyar a Gui, Kangiwa, Kamba zuwa Niger Republic. Shin wanda bai kwanta gida ne ba shina ɗauka a da gidan kana kai makwanta abinci? To shi yasa mun ka nuna ba mu yadda ba. Mu dai adda jiha kuma mun san inda ka buƙata. Wannan hanyar ko da ba a yi ta yanzu ba, daga nan har shekara 8 zuwa 10, ko da ba a yi ta ba, akwai inda mota ka bi ba tare da wani matsala. Amma nan duk inda za ka hudo mazu sai da ya ɓaci. To saboda haka na ce akwai wasu waɗanda ba su son wannan gwamnati ta yi wannan hanyar. Na ga mai martaba cewa zan ba da sunayen wasu manyan mutane a wannan masarautar waɗanda za mu tafi Abuja da su, mu je a sake lale wannan hanyar. Mu dai ita muka nema a yi. Sannan mutanen wannan masarauta ba wanda yi sun kai ba, ko gwamnatin tarayya ba su wa laifi ba, mu ba su yi muna laifi ba. Mun zo neman alfarma gare su, su yi muna. So ba dalilin da za mu ci gaba da riƙe hannunmu muna ganin su cikin wahala, a ce duk da za ka shigo sai ranka ya ɓaci. Saboda haka muna godiya bisa ga goyon baya wanda ake ba mu. Mu dai bakin gwargwado abin da duk ake yi wannan masarautar an yi muna. Shi yasa rayuwarmu ba ta daɗi in ba mu yi wani abu wanda muka nuna cewa ga wani abu wanda mu mun kai ma mutanen nan ba. Dama abin a demokaradiyya shine idan aka yi aka gama, to mutane su mori romon demokaradiyya. Saboda haka za mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa insha Allah matsaloli da waɗannan ƙananan hukumomi guda huɗu na wannan masarautar suke fuskanta, in Allah so za mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa sun gama. Daga ƙarshe ina muku godiya, kuma muna wa organizers wayanda suka shirya wannan abin ƙarƙashin jagorancin Lieutenant General Ishaq. Sannan Ohola ta zo ta tabbata da yadda Allah. Kowace shekara gwamnati za ta ba da kuɗi a yi harkar Ohola. Kowace masarauta tana da nata abin da ka gaba da shi. Kuma mun yi alƙawarin cewa al'adunmu ba za mu bari su ɓace. Da masarautar Argungu, masarautar Yawuri, Gwandu da Zuru, kowane yana da nashi al'adun gargajiya da